فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Makida wahayi ne ko strategy ne na yaƙi? Sai Annabi alaihi sai ce strategy ne na yaƙi. Sai ce ina ba da shawara a tashi, wannan gurin bai dace da yaƙi ba. Wajibinmu ne mu dinga karɓarta. Idan aka yi wa mutum da sai ya ƙi karɓa, to siffa girman kai za ta kama shi. Annabi alaihi salam yana ta faɗar girman kai ba shi da kyau, cewa idan akwai shi daidai ƙwayar zarra, mai shi ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallahi, ai ni kuwa so nake kullum in ga rigata kwasai-kwasai, in ga jikina tas-tas, sai an wanke hannu ma kafin a taɓa ni. A ƙarshen tsafta kenan. Sai Annabi sai ce, wace ce wannan ba shine girman kai ba, baɗarul haƙƙi wa gamɗin nasi shine girman kai. Mutum ya bankare wa gaskiya, ya raina mutane. In an zo ya ce wane ne zai gaya mun gaskiya, to abu ya ɓaci, ba zan karɓa ba. Ko ce kai a rasa wanda zai gaya mun sai kai. To duk ran da mutum ya samu wani, ya samu matsala. Girman kai ya sabiye shi kuma zai faɗa garari. In yi ƙi karɓar nasiha, babu abin da ba zai iya samunsa ba. Imamu Malik ta gamu da wallahu bi rahmatihi yana zaune a masallacin Annabi alaihi salam yana ba da karatu, sai ake sa masa shimfiɗa kamar buzu, saɓanin ta sauran almajirai ya zauna. Sannan sai Hatamul Asammi ya shigo Madina. Da ya zo Madina ya yi tambayoyi, ya ce ina katafariyar fadar ma'aiki? Suka ce masa babu. Ina katafariyar fadar sai na Abubakar? Ya ce babu. Ina katafariyar fadar sai na Umar? Ya ce babu. Ina katafariyar fadar sai na Usmani? Babu. Ina katafariyar fadar sai na Ali radiyallahu? Babu. Ya to wani irin abu kuke haka? Duk wayannan ba su katafaran wato fadoji ba, ko kuma ku zo ku dinga kantama kantaman abubuwa. Sai shiga masallaci, sai da Maliku akan shimfiɗa daban da ta ɗalibai, sai ce na baka nasiha ka dinga zama daidai da ɗalibanka. Sai Maliku ya ce ban yi laifi ba, ko ban aikata makaruhi ba, amma daga yau na daina. Tun daga ranar ya daina, ya ce saboda karɓar nasiha. In mutum baya karɓarta, to girman kai zai shige shi kuma sai da na sani. Duk wanda zai gaya mana nasiha sai ya gama tace alheri, ya kalli sharrin da in bai yi wannan abun ba zai fada, ko in yi wannan abun zai fada, sai ya nusar da shi. In yi karɓa, to sai ya shiga abin da ake cewa tsalle ɗaya ake a fada rami, amma sai an yi dubu ba a fito ba. To shi yasa yana da kyau duk wanda aka yi wa nasiha to ya daure ya karɓa, ya daure ya karɓa. Kuma Annabi alaihi salamu ya ajiye mana wato alama ko kuma ƙa'ida ta karɓar nasiha, ta nusarwa in an yi. Kun ga a Badar da Annabi alaihi salam ya je ya aje sojoji ya daidaita su, waye ya tashi yi magana? Habbabu ibn al-Munziri radiyallahu anhu. Sai ya ce ya Rasulullahi, wannan inda ka aje sojojin nan naka yau, a wahayin minallahi amil harbi wal makida, wahayi ne ko strategy ne na yaƙi? Sai Annabi alaihi sai ce strategy ne na yaƙi. Sai ce ina ba da shawara a tashi, wannan gurin bai dace da yaƙi ba, ƙawahuwa za su dinga zamewa, sannan maƙiya in suka zo za su samu dama da yalwataccen ruwa. Ya ce mu haura tudu wanda ƙawahuwa za su tsaya, sannan mu mai da duk ƙoramu na ruwa baya, mu sa duwatsu mu cike su, mu ware guda ɗaya wanda za mu dinga shan ruwa. Su in suka zo sun san da ruwa a gurin, za su taho da ƙishirwa da sarkarsu ba komai, in suka zo za su je gurin ruwan sai su rasa. To shi ma karya su ne. Sai Annabi alaihi sai a tashi, sai ya karɓa.
Sai aka tashi aka matsa gaba inda babu tsara, to nan aka sauka. Su ko suna zuwa ku gurin ruwan suka tafi, aka tarar da an cike ruwan kuma an maida wanda ake buƙata baya. Shine wani ya ce shi sai ya sha ko da ha maza ha mata. Sai na Hamza ya ce kuma baka isa ba. A ƙarshe ya taso, sai na Hamza ya sare masa gwiwa, ya sake ya ce ko da rarrafe, ya datsa shi kashe shi kawai. To daga nan ne kuma yaƙin Badar ɗin ya fara, wanda aka fara yin fito na fito kuma. To kaga Annabi alaihi ya karɓi nasiha. Sannan kuma da wani karatu na mutan zamani da za a ƙara koya a kai. Na biyu, ya je Khaibara, da san inda isan sani alaihi salam ƙasa ne, su kuma masu garin can da sojojinsu a sama suke. Sai Muhammadu ɗan Masalamata, shine takwaran Annabi alaihi salam, wanda mahaifansa suka sa masa suna saboda jin labarin annabin ƙarshen zamani sunansa Muhammad. To shi kuma shi aka yi sa'a an sa masa sunan, kuma Allah ya bashi sa'a ya musulunta. To sai ɗan Masalamata ya ce, ya Rasulullahi, in muka yi harbi ba za shi da ƙarfi ba, tun daga ƙasa za shi, su kuma suka yi harbi sirnanowa zai yi. Ina ba da shawara a taga daga wannan gurin a koma can wanda za mu yi daidai da su. Sai Annabi alaihi salam ya ce ya yarda. Amma fa ba a cikin sauƙi abin ya afko ba, sai da suka sare gindin itacen dabino 6,000, sannan kuma suka tunkari yaƙin. To abin da nake so nuna mana nan, Annabi sai ya karɓi nasiha, ya koya mana. Sannan na biyu, in ana cewa freedom of speech, yancin magana, ba irin na mutanen yau na rashin kunya ba. Yau cin mutunci da zage-zage shine yancin magana. A kama mutum a zazzage shi, a faɗa masa baƙaƙen maganganu, ba shi ba ne. Shugaba ka faɗa masa baƙar magana ba shine yancin magana ba. Yancin magana shine abin da Habbabi ibn al-Munzir wa Annabi alaihi ya gaya masa, ina ganin kaza, ina ganin kaza, ba tare da za a hantare shi ba ko a kama shi ko a masa, kuma aka yi da aka yi. Muhammadu dan Masalama shi ma yancin magana ne. Ya faɗa wa Annabi alaihi salam, Annabi ya faɗa kuma ya yadda ya karɓa, aka aiwatar. Amma irin na yanzu ba yancin magana ba ne, cin mutunci kawai ake. Yancin magana shine ka hango wani abu mai alheri da shugaba bai gano ba, sai ka nuna da shi ka gaya masa, ko ka hango wani rami da za a fada, sai ka nusar ka faɗe ni za a kauce masa, kamar yadda duk wayannan bayan Allah suka dinga yi. Annabi alaihi ya samu irin wayannan da yawa, bayan sa khulafa sun sami irin wannan da yawa an yi musu. To wannan shine abin da ya shafi nasiha. To sai daga cikin hadisai kuma ina ga ƙwaya ɗaya za mu karanta. Ya amar hadisul fal awwalu an Abi Ruqayyata Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu an-nasihatu qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa 'ammatihim rawahu Muslim. Hadisi na ɗaya an karɓo shi daga Abi Ruqayyata, sunansa Tamim ibn Aus dari. An ce bai taɓa haihuwar wata wani ɗa ba sai ita ita kaɗai, haka ake masa alkunya da yarsa Ruqayya. Shi yana daga cikin ahlul kitabi wanda yake ba da labarai na abubuwan da suka faru da, to Allah ya masa ta goma shi, Allah ya masa gyaɗar dogo, ya musulunta, kuma ya zauna da Annabi alaihi salam, Annabi kuma ya so shi radiyallahu anhu. To shine ya karɓo wannan hadisi daga Annabi mai tsira da wancan Allah, ya ce Annabi ya ce addinu an-nasihatu, addini shine nasiha, nasiha ita ce addini. Saboda haka al ɗin nan ta an-nasiha lil hasari, amma al hasari lil majazi lal haqiqi. Al hasar domin a ƙa'idar Larabci sai dai a ce addinu nasihatu, saboda mubtada ne da khabar, amma nan sai ce addinu an-nasihatu. Wannan al ɗin hasar take, wato in ka ce addini zunzurutunsa, tsuransa, zallarsa nasiha ce. Kamar yadda yake faɗa a ƙarshen Ayatul Kursi, ya ce huwa al-aliyul azimu, ya kuma ce huwa aliyun azimu, sai ce huwa al-aliyul azimu. Al ɗin Lil hasar ce, wannan hasarul haƙiƙi ne, amma wannan majazi ne. Akwai yansu abubuwan da ba a cikin wannan suke ba kuma suna cikin addinin.